Jama'a suna ta mun tambaya akan maganan wani jahilin yaro na garin Bauchi, wanda in bacin lalura irin wannan yana ƙoƙarin ɓatar da al'umma. Na yi alƙawarin wannan jahilin yaro ba zan ƙara kula shi ba. Daga cikin jahilcin shi da yake bayyana, akwai wani hadisi wanda Anas bin Malikin ya rawaito inda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa min karamati ala rabbi anni wulidtu maktunan masarura. Yaron nan saboda jahilci, ka tabbatar da ba karatu ya je ba, ba makaranta ya je karatu ba, da ya zo fassara wannan hadisin, wai min karamati ala rabbi, daga karamci na daga wurin ubangiji na, annabi ya ce anni wulidtu maktuna, an haife ni da kaciya, masrura, kuma cike da farin ciki. Kaga wannan ya dace ya tabbatar da karatun ba a gaban malamai aka yi ba. Yaron nan dai wanda yake da awan shine kalifan Dr. Idrisu a Bauchi, wanda da ni na yanke shawaran wallahi ba zan ƙara kula shi ba. Kuma fassaran hadisin ba haka ba ne. Yadda fassaran hadisi yake, min karamati ala rabbi, yana da karamci na daga wurin ubangiji na, inji annabi, anni wulidtu maktuna, an haife ni da kaciya, masarura, da yankakken cibi, amma ya ce wai masarura mai cike da farin ciki. To kaga wannan jahili ne. Shi yasa ni alƙawari ma ba zan ƙara kula shi ba, domin wannan sai dai ya zama tsaran waɗansu ƙanana daga cikin almajirai na. To yayi ta ƙoƙarin hallakar da al'umma ta hanyar da ya fito da wata tsohuwar sunnar su, sunnan Albani, wanda Albani Zaria yayi da awan sallah ƙarfe 9, sannan malamin shi Idrisu Abdulaziz shi ma yayi da awan sallan Juma'a ƙarfe 9. To wannan magana da ya ce zai zo yayi sallan Juma'a ƙarfe 9, sai sun tabbatar, na rantsi da girman Allah, babu hadisi ingantacce daga manzon Allah wanda ya tabbatar da cewa annabi yayi sallah ƙarfe 9, sallan Juma'a ƙarfe 9. Annabi bai taɓa yi ba. Kuma abin da ya tabbatar maka ga maganganun malamai, ka duba cikin Bukhari da Muslim, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, kana yusalli juma'ata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallan Juma'a ne hina tazulu shamsu, yayin da rana take kaucewa daga ainihin tsakiya, ai inda dukuli waqti zuhuri, lokacin shigan sallar azhar. Manzon Allah a wannan lokacin yin sallan Juma'a. Annabi bai taɓa yin sallan Juma'a da safe ba. An gane ko? Sannan malamai suka ce walam yunqal qaddu anhu, ba a ciro ba, ba a samo ba ko so ɗaya daga manzon Allah sallaha qabla zawali, annabi yayi sallan Juma'a kamun zawali, waqtas sabahi, ma'ana da safi. Annabi bai taɓa yi ba. An fahimta ko? Annabi bai taɓa yi ba. In kuma akwai wanda ya isa ya zo ya kawo inda annabi ya yi sallan Juma'a, hadisi ingantacce, ƙarfe 9 ya kawo. To saboda haka na yi wannan bidiyon ne saboda tambayoyi da ake yawan yi min da kuma waɗansu misali daga cikin Fulani da ake nema a ɓatar da su. To annabi bai taɓa sallan Juma'a ƙarfe 1 ba, ƙarfe 9 ba. Duk wanda ya ce zai sallan Juma'a ƙarfe 9, sabon addini ya zo da shi, ya ƙirƙiro ne, kuma so yake ya ɓatar da al'umma. Dalun dalun mudillun, batacce ne ko mai ɓatarwa ne. Wassalamu alaikum warahmatullah.